Ko in ce ni aka yi attaqué. Ni aka yi attaqué, je vis parce que da suka tsare mu sama hanya. Da suka tsare sama hanya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yanzu shahararren ɗan gwagwarmayar nan wanda aka fi sani da Ambassadeur de Paix ya ƙetare rijiya da baya. Wannan shahararren ɗan gwagwarmaya ana kiransa dai da Ambassadeur de Paix, ma'ana ambasadan zaman lafiya. Wannan shahararren ɗan gwagwarmaya a yanzu yanzu ya wallafa wani bidiyo inda ya ce 'yan ta'adda sun kai mishi hari a yayin da yake wani bulaguro, inda suka so su ɗauki ran shi, amma Allah ya kare shi, Allah bai ba su sa'a ba. A yau ne dai ya wallafa wannan bidiyo bayan wasu 'yan awanni da kai mishi wannan hari. Wannan ɗan gwagwarmaya dai an san shi a duk lokacin da aka yi wani abu a cikin ƙasar Nijar wanda bai kamata ba, ko kuma talakawa suna neman taimako zuwa ga shugabanninsu, yana shige musu gaba domin yana da mabiya da dama a kafar TikTok, inda idan ya yi magana cikin ɗan lokaci kaɗan za ka ga mutane da dama sun kalli wannan bidiyon kuma suna faɗin ra'ayinsu. Wannan ɗan gwagwarmaya dai, idan ba za ku manta ba, shi ne yake kan gwagwarmaya a kan tsadar intanet a cikin ƙasar Nijar, a kan tsadar data da ake fama da ita a cikin ƙasar Nijar, kuma har yanzu yana ci gaba da wannan gwagwarmaya na ganin sai an kawo sauƙin intanet a cikin ƙasar Nijar. To a jiya ne dai, kamar yadda ya wallafa a cikin wani faifan bidiyo wanda ya saki a shafinsa a kafar TikTok, inda ya ce wa'innan 'yan ta'adda sun zo ne kawai domin su ɗauki rayuwar shi, shi ne suka kawo ma wannan harin, amma Allah ya kare shi, kuma hamma da gudunmuwar shi da irin nashi ƙoƙarin ya kuɓutar da wasu mutane da dama wanda suke cikin balaguro a bisa wannan hanya da aka kai musu wannan hari. Amma dai kafin nan dai za mu sa muku cikakken bidiyon ku ji daga bakin shi, inda yake bayani dalla-dalla yadda Allah ya kare shi daga wannan shiri wanda 'yan ta'adda suka so su hallaka shi a bisa wani bulaguro da yake yi, inda yake magana akan mutanen da ba sa son ci gaban ƙasar Nijar, ma'ana wasu waɗanda irin su Mai Dalili, waɗanda akwai wani Hamid Ingade wanda abin ya ba Ambassadeur de Paix mamaki, ya ce da yin wannan harin ko minti 5 ba a yi ba ya ga wannan Hamid Ingade ya ɗora wannan labarin a kafar yaɗa labarai, inda ya ce to a ina ya samu wannan labarin? Kada in cika ku da ɗumi, ga cikakken bidiyon daga bakin Ambassadeur de Paix. A sha kallo lahiya. Kar da ka manta, idan ka ji daɗin wannan bidiyon ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ka same shi. Kar da ku manta kuma wannan ɗan gwagwarmaya addu'a a comment section, Allah ya kare shi daga sharrin masu sharri, Allah ya kare shi daga duk masu niyyar muguwar niyya a kan shi, domin wannan ɗan gwagwarmaya yana ma talakawan Nijar aiki sosai, yana son ci gaban ƙasar Nijar. A sha kallo lahiya.
Salam la famille. Magana harin da aka ce an yi shakonni, mu ne aka yi attaqué. Ko in ce ni aka yi attaqué. Ni aka yi attaqué, je vis parce que da suka tsare mu sama hanya. Da suka tsare sama hanya, ina isowa kenan. Na abin da sa zama na magana, je vais apporter un démenti concernant le post de Hamid Ingade. Hamid Ingade ya ce an kashe soja huɗu a wurin, biyu blessés graves, kuma an ƙona mota. Kuma an kashe mai moto guda ya ce. Mai moton da aka tare iya gabana a 50 mètres. Ina isowa a wurin suna tare shi. Suka tare ni, suka halbi, Allah ya hana musu su same ni, ba iyawa ta ba, Allah ya tsare ni. Ni wuce da mota da ƙarfi, da ni wuce inda suke, aƙalla hannuna na dama saman kwalta sun kai mutum, sun kai terroriste 30. Nan kuma gehera sun kai huɗu ko biyar. Da wuce wadda ni a 50 mètres da ni wuce su, ni tsinkayo bus, bus, bus sun taho. Dole j'ai pris les risques. Daga inda suka tsaida ni ki tsayawa, suka kama mai moton. Da inda ni tsaya bai wuce dai 100 mètres. Ni tsaye da mota ta, ni sabko, ni tsaye da duk wani bus da ke tahowa. Na ce su yi demi-tour, parce que kusa da mu akwai base ta Chinois inda ke da kwai soji. Muka koma take yanke, muka tsaya wurin base ɗin nan. Duk wani bus da ya taho, in kun tambaye su, bus na farko na nufa tsaya shine bus N3 STV. Na faɗa masu wanda ke nan wurin base ɗin nan ta Chinois.
Nace musu ga juste à 1 km ou bien 500 mètres ga muna kallon su. Wannan wurin ya ina attaque en cours. Babu inda aka kashe soji. Ni je suis témoin vivant, ni suka halba ba su same ni ba cikin iko Allah. Mai moton da ake magana iya gabanmu. Mai moton da Ahmed Ingade ke magana iya gabanmu muka iso mu, on tsakaninmu da shi bai ma wuce 50 meter. Mu Allah ya sa muka wuce suka halbe ba mu tsaya ba. A 50 mètres ou bien a 500 mètres plutôt muka tsaya, ni tsaye da duk wani bis, ni ce bisoshin su koma. Kenan babu inda aka kashe soji. Amma abu guda ne nake so mutane su sani. Na rantsi da Allah 'yan Nijar mu yi tsaye. Kuma na tabbatar cewa magana shugaban ƙasar mu gaskiya ne. Wallahi summa tallahi mutanen nan suka tahe suka bar ƙasashen mu ba sa son Nijar. Abin da na kasa mantawa, ana cikin wannan abin à la minute Hamid Ingade il a publié l'attaque. Il a publié l'attaque Hamid Ingade à la minute. Shin waye ba shi ga information? Waye ba shi information in parce que ina tsaye abin ya faru minti ɗaya ana cikin yi. Nan nemi connexion pour publier dan in samu mutane su yi éviter wannan wurin. Voilà la publication de Hamid Ingade. Waye ba shi information? Qui lui a donné cette information? Mais sai dai il a raté parce que ya ce an kashe soji, babu sojin da aka kashe wannan wuri. Babu soji ko guda, mu ne aka halba sai mai moto da suka kama. Kenan wannan magana ta publication cewa an kashe soji huɗu an koda mota ƙarya ce, ba ta da tushe, ba ta da asali. La famille partage.